Assalamu alaikum. Forex Discovery speaking. Akwai abin da nake so na nuna a nan. Idan kun kula, wannan kasuwar right now tana kan support point. Bari ga 'yan koyo, bari in sa muku trend line so that ku gane. Yawa, now bari in ƙara enlarging nasa, amma kafin in enlarging, bari in nuna muku point point ɗin. Ga guda ɗaya nan, ga wadan tail ɗin da ya zo ya taɓa shi ma nan gurin, then ga nan gurin. Alright, then wannan ya taɓa. Abin da zai faru a nan shine, idan kasuwan nan ta ci gaba, ok, in ta yi breaking ɗin wannan point ɗin ya wuce, to me zai faru? Zai zo shi aida ya zo shi nan, ko ya zo nan, ko ya zo nan haka straight, ko wannan ma haka. Waya guri da zanen, ko ya zo shi somewhere here ko. Now idan ya breaking, zan yi rescue ɗin wannan kasuwar. Shine sai mu yi naming ɗin shi wannan cassette ɗin bidiyon wannan "How to Rescue a Losing Trade", saboda right now ga sanan guda nawa ne Bitcoin? Su huɗu ne, duka suna minus, right? Daga kan, no, daga kan wannan suna minus. To daga nan sai na nuna muku yadda za ku yi rescue ɗin market ɗin. But for now, idan kuma ya yi sama, ya koma sama, shikenan, somewhere here sai mu ɗauki ribar mu kawai. Amma in har ya break, ba zan kulle ba, sai mun yi rescue ɗin shi somewhere here, mu ƙara buy, sannan mu abin nan, sannan mu kulle. For now zan tsaye da bidiyon zuwa can an jima in ga me zai kasance, sannan in update naku. Amma kafin nan, bari in duba gold na ga me yake faruwa da shi. Ok, gold yana son ya ba mu problem. Gashi a red moving average namu. Okay, I think we should close gold. We can close it. Za mu iya kulle gold da ribar dala 1,000 da wani abu. Bari mu kulle shi kawai, 1000 plus. Ai yawa, so kawai bari mu yi facing din shi wannan Bitcoin ɗin, mu ga yadda za mu kasance. Zan yi pausing ɗin bidiyon zuwa an jima, sai na sa shi on, na ga na yi updating naku da abin da zai kasance ko kuma abin da ya kasance zuwa an jima.